بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau muna 12 ga wata ko? Haka ne? 12 ga watan 11, watan Zulƙa'ada, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1444, da yau ita ce ranar 1 ga wata ko? Ɗaya, haka ne? Yawa, 1 ga watan 6 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun da muke yi na tarbiyya. A ƙarƙashin wannan muna taɓo ɓangare na haɗarin Yahudawa ko makircin Yahudawa kafin mu koma karatunmu, wanda wannan shine darasi na uku ko na huɗu? Ko da na biyar? Na huɗu? To, na huɗu ko? To, mu ɗauka na huɗu. Darasi na huɗu. Ni kaina na samu wahami, dan in babu abin rubuta ban rubuta ba, ba na iya riƙewa. To, mu ɗauka darasi na huɗu. To, darasi na huɗu. Wannan shine darasi na huɗu. Idan yan uwa ba mance ba, har yanzu muna kan wata gaba mu'akkada, wato kullalla. Ana ganewa? Wannan karatun da ake yi, idan mu ba ma ganin abin da ake yi, waɗanda ba mu ba suna ganin abin da ake yi. An fahimta? Ba tun yau ba na sani a nan Najeriya ana ɗaukan karatun da na yi a fassara da wasu yare don a ji wai mai wannan yake faɗa. Kuma mafi yawa karatun masallacin nan. A wani lokacin baya na tura wani karatun da aka fassara da Turanci da Inyamuranci. Ana ganewa? Saboda a gaya ma wasu faga wani yana magana a kanku. Yanda waɗannan suka faɗaka muna magana a kansu, waɗanda muke magana a kansu ɗin nan yanzu su kuma sun fi waɗannan faɗaka. Jama'a kuna fahimta? Daga can wajen yanzu an gano muna magana a kansu. Akwai abin da ba zan iya faɗa mana ba a nan saboda yanayi na tsaro. Ana ganewa? Idan wani wanda shi yake sharri yana cutar da wani, ana faɗakar da mutane, amma yanzu ya gano ga ya can ana faɗakarwa. Irin wannan karatun guda ɗaya na yi shi a jihar Katsina a matsayin muhadara, da yana nan a YouTube. Yanzu sun biya kuɗi an cire shi a YouTube. Kuma kuɗin da aka kashe akan wannan ɗan karatun guda ɗaya, a fassara musu shi da yarensu ko a maida musu shi Turanci, kuma suka ce ko tari na yi a fassara tarin suna buƙata. Ba sai na gaya mana miliyoyin da suka bayar ba. Wanda suka yi aikin da shi muke wannan magana, su aka ba aikin suka yi. Lallai wannan abin da yake faɗa a kanmu, me yake cewa? Daga can aka yi maganan ta je can wajen sai ta sake dawowa nan. Allah sa kuna gane yaran. Kenan sai mu ce alhamdulillah. An fahimta? Kenan saƙon yana me? Sun gano ana tona musu asiri. A nan ciki za mu je wajen da suke faɗan wata magana.
Suka ce la shay'a akhtaru min imtiyazi shakhsi. Babu abin da yafi hadari a wurin mu Yahudawa irin fahimta a samu mutum personal, mutum yana da fahimta, individual mutum shi kadai ya zama yana da fahimta. A samu wannan mutum, mu abin da ya fi haɗari a wurin mu Yahudawa ba yawan su ya dame mu ba, mutum ɗaya mai fahimta. Suka ce fa innahu idza kanat wara'ahu uqulun, idan akwai masu hankali tare da shi suna fahimta abin da yake faɗa, suka ce fa rubbama yadurruna, wannan ɗayan yana iya yi mana illa aksara mimma tadurruna malayunun nas, fiye da illar da miliyoyin mutane za su yi mana. Illan mutum ɗaya. A to kai baka tambaye me yasa aka kashe Malam Jafar? Eh, me ya tare ma wani dan takara ne? Eh, iyaka abin da ake tunani ya ce gobe akwai wani bayani akan zaɓen da za a yi. An bari yayi bayani? Malam Albani me ya tare ma wani? Ka taba ganin an kashe malamin bid'a mara amfani? Sun san cewa iyakacin shi i zauna ita ihu a masallaci bai da amfani. Su sun sani, sai sun dubi mutum mai amfani. Yanzu malam irin su Dr. Zakir, in banda yanayin tsaro da tsari, ai da an daɗe da tuntsurar da su. Jama'a kuna ganewa? Suka ce to mu la shay'a akhtaru min imtiyaz shakhsi, matsalar mu kawai mutum mai ƙwaƙwalwa shine matsalar mu. Me matsalar ku da shi? Idan akwai masu fahimtar sa abin da yake isar masu, to fa zai cutar da mu, dan zai wayar da mutane. In suka gane to kuma mu kaso mutane. Zan ma ƙaramin takadirin misali mu wuce. Da a cikin birane akwai masu sai da maganin karatu, hatimin Annabi Suleiman kaza, yanzu suna cin kasuwa a birane saboda an yi karatu har mata sun gane su. Maganin farin jini, maganin riƙe miji, duk ba sun gane su ba. Yanzu ina suka koma? Me yasa? Can ne ba karatu. Ai ka fahimci magana. Don haka shi wanda yake cutarwa yana neman ya makale da waɗanda ba su sani bai ci gaba da yi. To wannan magana da suka yi karatun baya suka ce mun karanta, zan mana waiwaye adon tafiya sai mu ce. Suka ce yakfi an yi sha'abul hukumu zatiyu fataratan wajiza. Suka ce ya isa a wajenmu a ɗan ba a sha'ab, wato mutane, alhukumu zatiyu, a ɗan ba su dama su mulki kansu fataratan wajiza. Matsalar ku ba shine yancin kai ba? A ba mu yancin kai sai a yi yaƙin freedom, mutane dubun dubata su mutu ko? To dama suna muku direct ruling, sai su dawo indirect ruling. Mutum i makala kuɗinsa da naka, ya zo ya wani banki wanda ko ƙosai ka siyar, in dai kuɗin za su bi ta banki su wuce, sai ya samu wani abu. Eh, shi muna wayan muku da kai, kowa ya kai kuɗinsa banki, in ba haka ba za su ɓace. Idan ka kai banki, ƙarshen wata turo ma wani ɗil a ce kuɗin stamp duty, can an jima ɗil kuɗin kaza. Malam, in ana cire naira biyar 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 a mutum miliyan 100, ba ƙaramin magana ba ce. Ana ganewa? Ba Yahude, malam, ba Yahude bala'i ne, ba Yahude bala'i ne. Suka ce yakfi an yuti sha'abul hukumu zati fataratan wajiza, dan lokaci kaɗan, likai yasira hadha sha'abu ru'a'an bila tamyizin, za su zama ƴan hayaniya ba tare da suna tantancewa ba. Za a zama ƴan me? Ƴan hayaniya. Za a yi ta hayaniya a ƙasa, a yi ta rigima, ƙasa ta ƙi zama lafiya. Wa munzu tilka lahza, daga lokacin da ƙasa aka shiga hayaniya, a ce mulkin ka shekara 4, ai za ka sauka ne, kai shekara 8 za ka yi, kai ma za ka sauka ne. Shi yasa mulkin sauka bala'i ne. Wani zai ɗauko alkhairi, wani in ya zo saboda kada darajar wani ta ɗaga sai manta da alherinsa, sai ya kamo sabo, ba a gama wancan ba, nashi shi ma bai gama ba, na gaba ya watsar. Mulkin sauka shi yake kawo sata kuɗi. Yanzu masu sarauta a Saudiya da ƙasashen Larabawa, wani kuɗi kake buƙatar ka sata? Kai za ka yi mulkin haka mutu. Aiki ne gabanka ba sata ba. Dama za ka sata ne don in ka sauka ka kashe. To ba za ka saukan ba.
Kuna ganewa? A wajen masu satan ma fa kenan. Bare mulki, akwai wanda suka fahimci ma'anar mulki. Kai wa al'ummar ka hidimar da in ka mutu za su tuna ka. An fahimci matsalar? A ce wane yawa al'ummarsa hidima. To suka ce daga nan za a samu tabda'ul munaza'at, za a fara samun jayayya. In aka ce jayayya akan me? Jayayya akan mulki, jayayya akan kaza, jayayya akan kaza. Muna ganewa? Shine tabda'ul munaza'atu wal ikhtilafatu, da saɓani iri-iri. Munaza'a jayayya, ikhtilafat saɓani. Kafin a yi zaɓe, ku duba abin da ya faru a jihar Kano. Me ya faru? Me ya faru? Mu dai mun ga ana zaro gawawwakin da aka cinna musu wuta a cikin gida suka ƙone saboda siyasa. Kowaye ya kisan dai, ai an yi. Malam, in ba bala'in ba Yahude ba, yaushe aka kai har ka iya kunnawa ɗan uwanka musulmi wuta da ransa, ka kulle shi a wani wuri har ya ƙone bankari? Ana ganewa? Ba akan la ilaha illallah ba fa, ba fa akan addini ba fa, akan wani ƙato wanda zai kwashi ‘ya'yansa ya kai su makaranta ya barka. Ko ba haka ba ne? Suka ce tabda'ul munaza'atu, za a yi ta jayayya akan mulki, za a yi ta jayayya akan fili, za a yi ta jayayya akan ƙasa, za a yi ta jayayya akan gari, za a yi ta jayayya akan kaza, wal ikhtilafatu, ai ta saɓani. Wannan sabanin zai zama kamar yar wuta ce yar kaɗan, mu ko muna rura ta a hankali, muna rura ta a hankali. Allati sar'ana ma ta tafaqamu, ana nan sabanin sai ya girma. Sar'ana ma ta tafaqamu, sai ta girma. Fatasira ma'arika ijtima'iyya, sai ta koma yaƙin cikin me? Cikin gida. Yaƙin cikin gida, ma'arika ijtima'iyya. Ka faɗa man ƙasar da ba a yi yaƙin basasa ba. Dubi yadda suka fasa Sudan. Ai ya kamata kudancin Sudan ana cutanku kaza kaza, 'yan kudancin Sudan aka matsa musu. Yau an balle kudancin Sudan ko ba balle ba? To yanzu ya kamata a zauna me? Sai aka ce to kuma a Sudan ɗin in kun lura ku jinsin Larabawan ku kuka fi yawa, amma ya aka ce ba ku kuke mulki ba, baƙaƙen suke yi, kuma kada ku yadda, ya kamata a san yadda za a yi kai a buɗa fa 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 fa. Ko yau aka daina yaƙin Sudan, akwai abin da sai a shekara 10 bai dawo ba. Eh, an riga an yi ɓanna. Fatasira ma'arika ijtima'iyya wa tandali'un niranu fi duwal, wuta ta balbalu a ƙasa, ai ta yaƙi, ana kashe-kashe. Wani yaro ma a haifai cikin yaƙi bai san cikin me aka haife shi ba. Idan ka ji mutum yana Allah ya kawo yaƙi, Allah sarki, malam bai san yaƙi ba. Duk wanda ka ji yana Allah ya kawo yaƙi, ai malam jahili ne, wawa ne. Abin da yaƙi yake nufi, ka tarwatse kai da matarka ta yi gabas ka yi yamma, wani bai san inda wani ba. Yaƙi kanan baka san yaƙi ba. Abin da ake nufi da yaƙi, kai ka yi kudu, 'ya'yanka su yi arewa, kun rabu kenan. Yakka budurwa ta yi kudu, kai ka yi arewa, tana can in yunwa ya dame ta dole ta ba da kanta ga namiji ya bata abinci. Abin da yaƙi ke nufi kenan, dukiya ta tarwatse, ma'anar yaƙi kenan. In baka san yaƙi ba, yaƙi yana nufin gidanka ya koma ba naka ba. Wannan in baka mutu ba fa kenan. A'a, in ma kai ka ma tsallake. Abin da yaƙi yake nufi, mutane su watse, ‘ya'ya su watse, mata su watse, kasuwa ta watse, titi komi ya lalace. Wannan shine ma'anar yaƙi. Don haka muna roƙon Allah ya tsare mu daga yaƙi. Manzon mu Annabi Muhammad yana cewa la tatamannaw liqa al'adu. Annabi ya ce kada ku yi fatan yaƙi. La tatamannaw liqa al'adu, kar ku yi fatan yaƙi. Idan ma ya zama dole sai yaƙin ya kama, ku roƙi Allah ya tabbatar da dugadiganku, ku tsaya a buga. Amma kar ku yi fatan me? Yaƙi. Yaƙi ba abin kirki ba ne. Shi yasa duk abin da zai kai zuwa ga yaƙi, mu Annabi ya hana mu. Daga ciki akwai yi wa shugaba tawaye. Idan aka samu mutum 10, ɗabi'a ce ta shugaba sai an samu magoya bayansa masu son shi. Idan mutum 10 suna goya wa shugaba baya, mutum 10 suka mai tawaye, idan wannan ya fito wannan ya fito, mai za a yi? Shi yasa mu aka hana mu tawaye.
Ana ganewa? Yanzu ba an yi mana ƙarin kuɗin mai ba a Najeriya? To kowa ya yi addu'a. Kowa ya yi mai? Ya yi addu'a. Ya Allah, a wurinka muke neman sauƙi ba a wurin wani ba. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idza shi'ta. Kowa ya ta maimaita wannan tunda masifa ta zo yanzu. Mai ya ninka kuɗinsa sau uku ne. Wannan ba ƙaramin magana ba ce. In ma an ce za a yi ƙarin albashi, da wa ke aikin albashin? Kuma albashin na kamfani ko na gwamnati? Jama'a, kuna ganewa? Cewa an cire tallafi, an cire me? An cire tallafin man fetur. To mu ma dama muna so tallafin nan, an daɗe ana ƙarya da shi. A dai cire tallafin nan a huta, a cire shi mana. Ko ba haka ba? Karfa ku ce lauyan gwamnati ne ni, kun dai san waɗannan ban yi su ba ne, amma dole mu gaya wa al'ummar mu abin da yake gaskiya. Al'ummar mu kar ta shiga cikin zanga-zanga ko da za a yi zanga-zanga. Kada al'ummar mu ta shiga cikin hayaniya ko da za a yi hayaniya. Me yasa? Saboda mu annabi ya ce in dai akan duniya aka kware mu, mu yi haƙuri. To ko muna nan akan maganar manzon mu annabi Muhammad. Amma ina mai tabbatar muku za mu wahala. Ina mai tabbatar muku a ce mutum ya zo daga Kaduna Road, nan Kaduna Road zuwa cikin gari 1,200, ya koma 1,200. Malam, wannan magana ba wasa ake ba. Ana ganewa? Magana ce babba, fitina ce ga talaka, wahala ce. Wanda ya je siyo abinci, yanzu abinci zai tashin gwauran zabi saboda transportation. Wannan dole yana daga cikin consequences ɗin da abin da za a fuskanta. Amma duka muna cewa a yi mai, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Duk hujjojin da za a kawo, mu mun san ƙarya suke. Kuɗin da za a ba da na subsidin ba za mu gansu ba. Mun san ƙarya suke yi, mun san maƙaryata ne. Tunda mun san maƙaryata ne, me zai sa mu ɓata kanmu lokaci? Jama'a, ko kuna fahimta? Kafin su yi ƙaryan mun san dama maƙaryata ne, don sun yi tafi dubu. Ko ba haka ba? Ba yadda za a yi ka gamsar da ni muna da matatun mai huɗu, a kwashi mai daga nan a biya kuɗi, kuma biyan ma in dollars, a kwashe man Najeriya a tafi da shi ƙasar waje, a biya kuɗin jirgin ruwa, a biya daloli a sa shi a jirgin ruwa a kai shi wata ƙasa, a biya mashi kuɗin tacewa da dala, a karye naira a sai dala, a biya kuɗi ya karye, arziki ya watse, sannan a sake ɗoro shi a jirgi a dawo da shi. Kai malam, ko ruwa ne aka yi ma haka sai ya yi tsada. Ko ba haka ba? Inda za a daina wannan kashe wannan kuɗin yawon da ya cire wani gurbi. Ce ai matatun man namu ne ba a gyara su ba. Shi mai gaskiyan da ya ce zai gyara su, ko ɗazu in kun karanta, naira biliyan 25, dala biliyan 25 aka ware don a gyara matatun man nan guda huɗu. Dala biliyan 25, wani raskwana ne yake fassara mun, wajen tiriliyan 12 aka ware don a gyara su. Ba a gyara su ko ba a ga kuɗin ba. Ina kuɗin suke? A magana ta gaskiya suna wajen Buhari, shine ministan mai. Magana ta gaskiya, mu daina munafunci, suna wurinsa. Waye ba? Ba a nemo shi ba ne, ai shi aka ba. Ina son ne ku gane cewa ba yau ake daban ba. Wutar lantarki gata, mu ya zaka muna karatu muna fargaba ka ɗauke wuta. Mu muka san ma Nijar wuta, amma su suna da wuta kyam, mu kuma tamu tana ɗaukewa. Na yaran naku, something is wrong. Da kuma haka ba? Ya za a ka san ma mutum abu kuma ya fi ka wadata shi? Kuma wutan nan tana aiki da injin da yake amfani da diesel. Ana ganewa? Wannan diesel din nasu bai karewa, mu namu ne ke karewa. Biya aka yi haka. Wato ina son in kawo muku sura abin ne kusan cewa mutanen nan dama ga yadda suke. To me zai sa ma mu bata kanmu lokaci? Yanzu wannan kuɗin da aka kashe matatar Dangote an yi ta ne naira tiriliyan 19 ko? Eh? Biliyan kuwa? Biliyan 19? Eh? 19 billion dollars. To koma dai nawa ne kuɗin da aka kashe aka ce za a gyara matatun nan huɗu, ya fi kuɗin da aka yi wannan.
Ana ganewa? Kuɗin da aka ce za a gyara waɗannan ya fi abin da aka yi wannan, amma ba a gyara waɗannan ɗin ba saboda akwai masu fa'idantuwa da kai man da tato shi da dawo da shi. Ƙarshe matatan man a can sai ka gana ɗan uwanku ke da ita, a kai mai itace kuma ya dawo da shi. Me yasa ko ina a duniya akwai ƙasashen da sun manta da aiki da janareto? An wuce duniya fa, an wuce janareto, amma mu a Najeriya hauhawa ma tsada ma yake yi. An wuce batun janareto a duniya, magana ne na wuta ko sola, amma mu har yanzu muna kokowa da janareto. Duk waɗannan matsaloli yana tattaruwa ne cikin hadisi ɗaya. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce satarauna ba'di afaratan. Annabi ya ce bayan na rasu za ku ga san kai da san zuciya, amma ina horon ku da ku yi haƙuri. A wata ruwaya ma ce hatta talqauni alal haud, ku yi haƙuri. Wannan man idan suka mai da shi ₦1,000, ko nawa suka ƙara akan talaka yake ƙarewa. Yawa gara gara wannan sabon shugaban ƙasan shi dama bai yi kuka ba, amma wanda ya kuka ma bai yi abin da ya kamata ba, bare shi wanda dama bai kuka ba. Ana ganewa? Idan shi abu buɗe ya zo. Don haka ya yi abin da zai iya. Allah muke roƙo kada ya hana mu abin da za mu yi. Allah ya sauƙaƙa mana rayuwa. Jama'a muna ganewa? In dai duniyan mu ce aka taɓa, mu rage damuwa akan idan an taɓa addinin mu. A gane ɓacin ranmu yana wurin addinin mu. Ɓacin ranmu yana ina? Idan an taɓa addinin mu. Amma dan duniya kwana nawa zaka ci? Yanzu wanda ya shekara 70 ko 60 ko 75 na tafiya dudduke, dan ya ɗauki duniya mai za ta mashi? Bai da jin daɗin ta, zunubin ta kawai ya ɗauka, amma ba ta amfani. Shi dai bai auren mace ya ji daɗin ta, bai cin wani abinci ya ji daɗin shi, ba inda kai malam duk wanda ya wuce shekara 60 wallahi ba wani sauran abin da ke jin daɗin shi. Shekara 60 a duniya sauran abin da kake sai dai dafe-dafe da kame-kame. Kila ma kana da dokokin likita, karka ci kaza, karka sha kaza. Ba haka abin ke tafiya ba. Jama'a muna ganewa? Musamman masu haƙuri akan abin da ya shafi duniya. Eh, Allah ya ba mu mafita. Musamman kuma wannan gwamnati sabuwa ce ta fara, mai mata addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sa a samu nasara. Wannan shine abin da za mu tsaya. Wannan baya hana idan muka ga mutum zai wata kwana mu gaya mai cewa muna ganin ka, a she sata kake, to sannu da aiki. Yawa muna ganin ka, sai mu ce ya san dai muna ganin sa. Yawa in mun magana ka san muna ganin ka. Yanzu duk wanda ya ji abin da nake faɗa ya san mun san abin da yake. Mu ba gida dawo ba ne, ya san mun san ƙarya yake. Yawa wanda aka ba aikin gyaran a ce kai yanzu muna buƙatar aikin nan, ka gama? Ko ba haka ba? In baka gama ba zo ka gama, ko kawo kuɗin a ba wanda zai aikin. In ka ji an ce kuɗi sun ɓace, wallahi 'yan kuɗi ne. Akwai kuɗin da wallahi ba ka iya cin su sai dai ka aji, sun fi ƙarfin ci wallahi. Sun yanzu nan ko naira miliyan 5 gare ka hannu, kashe su ka cinye su wahala ce, sai dai ka sai wani abu ka aji. Ashe ba su yi nisa ba, da an ɗan matsa za su dawo. Ana ganewa? Duk wanda ya karɓi wani abu na ƙasa shi kansa ya sani. Allah shi gyara zuciyarmu. So da haka suka ce a tada rikici a ƙasa, wanda rikicin watan dali'ud niranu fi duwal wa yazulu atharuha kullu zawal. Sai suka ce wa sawa'un an hakati dawlatul hazahiz dakhiliya, rikicin da muka cinna musu ya rugurguje ƙasar. Ana ganewa? Wanda internal abin nan rikicin cikin gida ya gama rugurguje ƙasan. Am aslamatal hurubul ahliyati, yaƙin mai ake cewa basasa ya kawo ta waje. Zaka ji ana yaƙi a Sudan, sai a ce ya kamata, sai a samu wani fa daga cikin ɓangaren Turawan fa sai riƙa cewa wannan yaƙin da ake a Sudan ya kamata a ce ƙasashen duniya su sa baki fa, ana cin mutuncin mata da yara. Shi fa wannan ɗan kwangilan su suka turo shi, suna so ne su shigo ƙasar, amma kar su shigo babu izini, sai su fara canca kwato, amma ba su masu son shigowan za su yi magana ba, wani ɗan korensu ne zai magana. Ya kamata manyan ƙasa sai su sa baki a shiga wannan magana, a ga yadda za a yi mana kaza kaza. Sai ɗaya daga cikinsu mai magana da sai fito ce eh to mu gaskiya ba ma shiga harkan ƙasashe na cikin gida sai idan an neme mu. Sai ku zo da takarda, to muna nema ku shigo. Da ikon Allah sai su ba ku dokoki, to in mun shigo Saboda shi fada yana buƙatar kaza, mu za mu riƙe wuri kaza yana hannunmu, wuri kaza ma da kaza ke shigowa yana hannunmu kafin a gama yaƙi, wuri kaza ma da kaza ke shigowa mu za mu riƙe kafin a gama yaƙi, wuri kaza ma yana hannunmu. Duk su gama karɓar inda za su karɓa, sai yanzu ya koma suna mulki kuna zaune. Kafin a gama yaƙin suna yi suna jan yaƙin, suna yi suna jan yaƙin, sai sun gama tatsa abin da za su tatse. In an gama yaƙin ma sai su ce to yanzu dai an gama yaƙi, amma muna son abubuwa su daidaita kuma a yi zaɓe na gaskiya, sai mu ba da ƙasar ga wanda ya dace. Haka suke yi. Sai can su duba wane ne fanɗararren cikinku, ko su dubo wawan cikinku. Ana ganewa, ko fanɗararren cikinku wanda ba ruwan shi da Allah, ba ruwan shi da damuwarku, ko wawan cikinku, sai su ɗaga darajar shi, su nuna ai mai tausayi ne. Su ba ruwansu, suna gefe. Ai ko sai jama'a su taru su kewaye shi, sai wane sai ka ji an ce an yi zaɓe ya ci. An gane ai? Wallahi yadda kake kiwon kwikwiyo ƙofar gidanka, haka wannan zai zama a wurinsu. An fahimta ai? Kwikwiyon da kake kiwo, ku yi ta zagin shugaban ƙasanku, ashe ba yadda ya iya. An yi cewa duk abin da ya zo ₦100 suna da 80, kuna da 20. An riga an yi magana. A to kai ko in ba haka me ya kai a kai man ku can a tato shi, a aje muku matatu sai karafuna. Ai in an kai can yanzu kai ka taba ganin man an ɗebe shi ma da idon ka? Hanyar da ake bi ana wucewa ka taba gani? Ka da ka ce kana da yanci. Man kasan mu wai ka ga ɗan Najeriya yana wa ɗan Nijar gori, ai muna da mai, ku ko ba ku da mai? To kaji, to an ji dan mai ko wai yana ma wani gori, wai yana da mai. Shi ma yana jin labarin man ne a screen ɗin TV. Jama'a kuna ganewa? Wallahi mutanen nan sun yi rugu-rugu da mu, amma ni alhamdulillahi idan ana ganewa, in dai ana fahimtar su, to duk ta inda suka bullo muna kallon su. Kai malam, haka nan lafiya lafiya baturiya ta zo Najeriya da ɗan guntun wando, wai tana yawo a daji, ita ce menene baturiyar daji, masaniyar ilimin daji, tana bincike ta ga wannan ganye ta ɗauke shi ta ɗan tauna ta haɗa da wancan, in ba ku gani ta kalli wannan can, ta taɓa irin wannan ƙasa ta auna ta gano me ke wurin nan a ajiye. Wai masaniyar daji ce da ɗan guntun wandanta. Mutum kana mai kallon biri yana ma kallon ayaba. Ko ba haka ba? Shi ne baturiya a cikin daji da ɗan guntun jeans da 'yan na'urorinta, ta cafki abin da za ta cafka, ta aje abin da za ta aje, ta tattara bayanai, ta je ta kai ta ce to ga abin da ake ciki. Ƙasar abin da ya arewa maso gabas mai ne kwance, idan suka gano man nan fa akwai matsala, don haka ku cinna musu Boko Haram. Ce can mun gano wuraren arewacin ƙasar, can wuraren Zamfara Zamfaran nan su kuma zinari ne a ƙasa. In suka gano zinarin nan akwai matsala, don haka ku tura bandir yake bandit a nan gefa. Ehe, su kuma can inda ake kwakulo man, ku gaya ma wa'annan cewa ana cutar ku, ba a raba daidai da ku, ku tada faɗa a ƙona wurin, a sa mai wuta, sai a kira ku gyara. Su su ƙona ku, ku zo ku gyara. Ana ganewa? Can wuraren kaza ma ku cinna kaza. Ta gama aiki, wannan mai ɗan ɗaukar hoton ta kai report.
Da muka yi muku a Badar, ka ce ma wani kaza wani kaza, in zai ɗau nauyin iyalinka, kai za ka ɗauki nauyin zuwa ka kashe ni kaza kaza. Annabi ya ce ba ai haka ba, ce tabbas nan ya yadda, ce lallai na yadda kai annabi ne. Babu wanda ya riga ni zuwa garin nan, bari in ce ya zo ya kawo maka labari. Ni da wanda muka yana can na baro shi, na tabbatar kai wannan magana daga Allah kake jinta. Muna ganewa yi ka kalli kwakwalwar Umar da irin basirarsa. Malam, yaro ƙarami za ka gani amma kare yake kallon ka. Gaskiya akwai wuraren da ce mu dai can gida yaro za ga yana wasa, malam, kare yake kallon ka. In dai baƙo ne kai, ya san inda zai faɗa cewa ya ga baƙo fuska, ya gama aiki shi kawai, ya ce ya ga baƙo fuska, shikenan ya gama. Sauran sun san me za su yi. Amma mutane su zauna tumi-tumi, tika-tika, babu wani, ba wani tsari na tsaro. Duk wani mai tsaro, wallahi mu muna gaban shi a tsaro. Ka je ka karanta tarihin Annabi Muhammad, za ka ga yadda muke. Suka ce ƙasa ta gama da kanta ko sai mun sa hannu? Fa innaha fi kiltal halatayn ta'uddu qad kharabat nihaiyan kull al kharab. Ana ƙirga ƙasar nan ta riga ta rushe iya rushewa. Jama'a, duk ƙasar da aka yaƙin basasa kamar Syria, Iraki da sauransu, ba su riga sun rushe ba? Kila ma inda ake tono ma an da gargaza shi, an jefa mai bomb. Ba haka ba ne? Ko dai su gama da kansu ko mu mu gama da su. Eh, ana ganewa. Wasa taqa'u fi qabdatina, nan ne karatun da za mu tashi alal haƙiƙa. Ƙasar da muka cinna ma yaƙi, aka yi yaƙin basasa aka gama. Bayan an gama yaƙin, kun rusa Central Bank, ko ba haka ba? Kun rusa gonakinku, kun rusa gidajenku, kun rusa wurin manku, kun rusa kaza. Yanzu sai kuka dawo cikin hankalinku, an farfado daga giyar da aka sha. Ana ganewa? Abin da aka kwankwada jiya, yanzu an dawo cikin hankali. To jama'a, yanzu kowa dai ya haƙuri, mun gane an yi kuskure, yanzu a zo a zauna. To jama'a, gashi dai mun rusa ƙasarmu, yanzu ya za a yi tunda an yi sulhu? Sai a ce to a shiga gina ƙasa. Ina kuɗin gina ƙasa? An ƙona Central Bank, ya an ƙona ƙananan bankuna, an ƙona jihohi, an ɓata tituna, an ɓata gadoji, an ɓata ministry ministry, an ɓata kaza, an ɓata kaza. Yanzu ya za a yi? Suka ce ƙasar da ta yi faɗa, fasa ta ƙa'ufi ƙabdatina, za su faɗo hannunmu. Za su faɗo me? Hannunmu. Mu da muka haɗa yaƙin, za su dawo hannunmu. Suka ce wa inna istibdalal mali, duk wani exchange, wa kuke cewa canje-canjen kuɗi na duniya, suka ce istibdalal mali wal malu kulluhu fi aidina, duk dukiyar duniya tana hannunmu. Mu ne World Bank. Shi kaji sunanmu, World Bank. Fasa ta ka'u fi qabdatina, duk ƙasar da ta yaƙi sai ta faɗo hannunmu, sai ta zama baiwanmu. Wa inna istibdalal mali, canjin kuɗi na duniya, wal malu kulluhu fi aidina. Sai suka ce sai ya muddu ila daulati iwadan la mafarra laha min at-ta'alluq bihi. Dole ƙasa ta miƙo hannu ta karɓi bashi, bashin sake gina ƙasa. To yanzu a babi na tausayi da kuma jin ƙai, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke hukunci za a ba ƙasar Sudan bashin kuɗi don sake farfaɗo da tattalin arziki da gina ƙasar. Don haka yanzu ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta tausaya, rap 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 rap, sai a tafa. An faɗa ma duniya an tausaya akan wane sharaɗi? Sharaɗin ba za ku ji ba, amma an tausaya ɗin sai a ce kai, ai wannan sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya akwai tausayi, bawan Allah ne. Ka gani, ya tausaya ma Sudan, ya tausaya wa Najeriya ta yaƙin basasa, ya tausaya ma kaza. Sai ya muddu ila daulati iwadan, iwadan shine bashi. Suka ce la mafarra laha min at-ta'alluqi bihi, dole ƙasar sai ta karɓi wannan bashin. Me yasa? Li'annaha idza lam taf'al zalika, in bata karɓi bashin ba, sataqa'u fil lujjati la mahala, za ta makale a cikin igiyar ruwa, za ta fada cikin tabo ta makale, ba makawa sai ta karɓi bashin. Eh malam, ka je ka tambayi abin nan, ko da yake yaran su Sani Abacha, Allah ji kansa. Sani Abacha da ya tattaro kuɗin sa ya ce to yanzu bashin da kuka ba mu ga kuɗin ku. Suka ce a'a, lokacin da muka yi alƙawarin karɓa bai ba, ka je ka riƙe, ba yau muka ce muna so ba, mun yi da kai sai shekara kaza za ka ba mu. Ya ce a to gashi na baku ajiya, An bai da yanzu don Allah kada bin mutum bashi, kun yi cewa shekara ɗaya zai biya ka, sai ce a wani kuɗin nan sun samu. Yaya? In dai bashi da gaskiya ne, amma da yake menene na sharri ne, ya ce ga kuɗinku, suka ce a'a ba haka muka yi da kai ba sai lokaci kaza. Ya ce to ku riƙe a hannunku. Malam, irin wa'annan dole a kashe su. Ya aka yi aka kashe su wannan ba mu sani ba, Allah ya sani. Amma dole a kawar da su duk ta hanyar da za a bi a kawar da su. Kuma wallahi ana iya amfani da ɗanka, ana iya amfani da matarka, ana iya amfani da abokinka, ana iya amfani da mai tsaronka, ana iya amfani da amininka. Inda kake zato da yadda baka tsammani, mutanen sun wuce haka. Wallahi malam, in ka ji miliyoyin da aka bayar saboda kawai karatun da ne a fassara musu, abin zai baka mamaki. Wanda suka yake miliyoyin kuɗi, wanda ni karatun ɗora shi ma a ɗora shi ma ni na biya. Idan ka san ba wani abu ake samu a karanta, ɗora shi ma ni na biya. Inda na je ne karatu a garin da na je, ni na biya kaina kuɗin mai zuwa dawowa. Ana ganewa? Wahala karatun ni ne wahala yau karatun, na zo ne wahala karantarwa, ni ne wahala ɗora shi. Amma wasu sun ga karatun zai illata su, amma dubi irin hidimar da suka yi don kawai su ga ƙarshen wannan karatun. Magana ba wasa ba ce. Yadda muke kallon abubuwa su ba haka ba ne. Shi yasa kullum suna gabanmu, saboda ba su bacci, ba su bacci, suna nan suna bibiya. Wannan magana da muke yanzu suna nan suna bibiya fiye da yadda baka tsammani. Su tana da mahimmanci. Me ake cewa idan kana magana ne kan alwala da sallah, sai su yi switching kawai. Alwala da sallah, ina ruwan su, kai ta alwalarka, in ma ruwan zaka fada ka fada. Maganar da kake me hadarin ta a wurin su? Ko kuna ganewa? Idan kana magana kan alwala ko sallah ko aikin haji ko kaza ko aure, amma in kana magana kan duniya da siyasar duniya da wayewa, idan ka zama civilized, ka zama current, kana magana akan yau da jiya da gobe da abin da ke faruwa da kuma yadda suka kulla al'amari ya koma hannunsu, ga yadda za a yi ƙwace daga hannunsu, malam sai sun ga ƙarshen ka. Sai dai ka faɗa abin da za ka faɗa kafin su tuntsular da kai, ka isar da abin da za ka isar kafin su tuntsular da kai. Amma ƙa'ida ce, babu wanda ya ɗauko wannan ya kai, ba taɓa samu ba. Ko shugaba ne ɗan duniya ɗan uwansu, idan ya gano su bashi ya biya suka ce ba su, ƙarshe takunkumi nawa aka samai, ya ci gaba da yawo, ai sai ƙasashen Afirka. Gaddafi, Allah ji kan Gaddafi. Ya kamata a haɗa Afirka wuri guda su zama ƙasa ɗaya, a yi ƙarfi, a yaƙi wa, a yaƙi waɗancan. Suka ce yanzu aka sani ya aka gare. Suka ce duk ƙasar da muka haɗa faɗa fasa ta ka'ufi ƙabtatina, sai ƙasar ta dawo hannunmu haka. Fa inna istibdal al mali wal malu kulluhu fi aidina, kuɗin gaba ɗaya na hannunmu. Duk ƙarfin Najeriya zaka ji ana cewa foreign ne reserve, ana ma auna ƙarfin ƙasa ne da foreign reserve. Idan kuna da ajiya a hannunsu to kuna da ƙarfi, kuɗin da ba za ku taɓa samun su ba. Malam, ko kuɗi ƙasa ta kai musu ajiya, in ka tashi a musu dai su baka kaya, amma ba kuɗin ba. Kullum ba wanda ya kai Turawa cewa a yaƙi cin hanci da rashawa. Najeriya ce ta kaza a cin hanci da rashawa, kai har na ɗaya sun taɓa bamu a cin hanci da rashawa, amma kuma in an saci kuɗin suke ajewa. Ɓarawan zaune ne da ɓarawan me? An fahimci karatu? Ba wanda ya kai Turawa cewa a yaƙi cin hanci da me. Kai ne ka ce sata ba kyau, aka sato aka kawo ka aje, kai sata ba kyau fa, wane ka je ka sato waya, to aje nan wurin, aje je ka ɗauko ta, amma sata ba kyau. Ana ganewa ai abin da suke yi kenan, su ne manyan ɓarayin. To kaji suka ce wa inna istibdal al mali wal malu kulluhu fi aidina sayamuddu ila dawlati iwadan. Dole ku je karɓar bashi. Wallahi wannan bashin da kake gani, suka ce li annaha idza lam taf'al zalika, in ƙasa bata karɓi wannan bashin ba na World Bank, satagraqu fil lujjati la mahala, za ta nutse a tabo ba makawa. Sai a ce ƙasa kaza ta karye, Shi ne za ga an zo ana jefa musu buhun shinkafa daga jirgin sama. Sun kai gwiwar ƙasa ƙasa kenan, sun gama kai ta ƙarshe. Yawa, wannan bashin da kake gani na duniya, shugabanninmu za ku ga ba su iya magana. Idan turawan nan suka nemi wani abu, shugabannin ba sa iya musa musu, ko ba haka ba? Abin da suke so shi ake yi. Ko ɗazu ina karantawa cewa an karya naira da dala, duk da sun fito sun karyata, amma dai menene, ruwa bai tsami banza. Ana ganewa? Tunda an san halin ku, sau nawa kuka karya naira? Da fa naira ta fi wannan dalar ƙarfi. Naira aka zo aka yi mana wayo, ku daina noma auduga, ga man fetur a banza, ba sai kun yi noma ba, ku kwanta. Ana ganewa ai. Akwai arzikin da layan katsewu, akwai arzikin da yana iya karewa bai na lailatin wa duhaha, kamar man fetur. Yau kana iya zuwa ramin rijiya ka gaba shi, a'a, ina yi fetur ya tsotse. Amma noma fa? Shi yasa ake jingina wani hadisi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa arziki yana abu uku: noma, kiwo, kasuwa. Noma me? Kiwo, kasuwa. Yanzu menene aka karya mu akai? Jama'a, kuna ganewa? Mu zama a waye. Wayewa, shi musulmi wayayye ne. Musulmi menene shi? Wayayye ne. Wani ya tashi ya ce Allahu akbar, ba za mu yadda ba, ana zalunci a ƙasar nan. Annabi ya ce unsur akaka zaliman aw mazluman, Allahu akbar. Sai ka janyo shi ka ce kai zauna wawa, ba haka ake nufi ba. Ana kare ba, zauna. Unsur akaka zaliman aw mazluman, kawai zaka tara mana yaki, zauna. Ba haka ake nufi ba. Jama'a, kuna ganewa? Kada je janyo mana abin da zai bata mana babban manufa akan ƴar karama. Mu da muke faɗan mu kan addini, mai da mu faɗa kan tuwo, sai ka ce mayin wata. Mu faɗan mu na addini ne, na aƙida ne. Annabi bai taɓa faɗa dan duniya ba, baya faɗa dan duniya, yana faɗa ne dan me? Dan addini. To kaji, don haka dai ga shugabanninmu sun kasa katabus. Suka ce yanzu kun ga ai duk muna magana ne a wani babi, har magana ta kawo yanzu. Duk me yake kawo yaƙi a ƙasa? Abinda ake da shi na fikira ta taharruriya, fikira ta yanci. Mutum ya fito gidan rediyo ko gidan talabishin ya ce wa shugaba taratsi, yana wulaƙanta shi, ko ba haka ba? Da sunan me? Da sunan yanci, freedom of speech, freedom of expression, freedom of kaza kaza kaza, duk ba shi ba ne. Idan ya gama wannan, ƙarshe a yi amfani da wannan aka da wannan me, wannan shugaban. Duk ba shi ne ake ba, a goga masa bakin jini. Waɗannan su Sardauna, ba mu da wayo ba, ba mu nan ba, a ma haife mu ba lokacinsu, bare mu ce ba mu da wayo, ba mu nan. Amma abin da tarihi ke gwadawa, in kana fahimtar dattawa cikin bayani, a lokacin su Sardaunan su ma zagin su ake. Ana ganewa? Akwai wasu 'yan siyasan da ke zagin su, suna bakin jini. Ba haka nan aka kashe su rana tsaka ba, sai da aka goga musu bakin jini. Akwai ma da suka yi murnar mutuwar su, alhali ba su sani ba, ashe mutanen nan ƙoƙari suke su ƙwace mu, ba mu sani ba. Da yake sharrin su kawai ake faɗa mana, banda me. To a wancan lokacin fa da ba hanyoyin taratsi, dan duk wanda ka ga ya magana a rediyo ko jarida sai dai wani. Yanzu ko daga ɗakin ka zaka iya watso wa duniya magana, kuma ta shiga inda ba a yi tsammani ba. Amma lokacin su ma ba wannan, amma duk da haka an yi amfani da kafafe an me, an sassoke su. To duk wanda ya rudu ya yarda da wannan yancin gaskiya ne, ya sake wa mutane mara suna faɗin abin da suka ga dama, za su kai gwiwar ƙasar da yake mulka. Ba wai shi kaɗai ba, ƙasar ma sai an kai gwiwar ta ƙasa. Kuma ka lura ka gani. Amma duk mutumin da ya zama namiji a ƙasarsa, da wani ya taso da rashin kunya ikwaɗi shi, idan wancan ita so ikwale shi, idan wancan ita so irataye shi, Turawa su ta ƙyarto saboda mai karan farautansu an kwaɗe shi. Kun san a Saudiya an taɓa samun wani, in yi da Hausa ce ƙaramin ɗan iska. Wani suna ce mishi annamirun namir, wani ɗan Shi'a ne a can wuraren gabashin Saudiya inda arzikin mansu yake. Wani ɗan firit, amma fitinan ne shi ne wanda ya aikin yaɗa Shi'a a ƙasar Saudiya. Amil ne, ma'aikaci ne na Yahudu, Ma'aikaci ne na Turawa, aikinsa ya fesa fitina. Ƙasar nan ana zaluntar mutane, an hana mata tuƙi, an hana ma 'yancin addini, an hana 'yancin kaza. Ya ta maganganu, ai ta zagin sahabbai, ai ta maganganu, har abin ya kai yana taɓa arzikin ƙasar. Shugabannin Saudiya suka nemo malamai: menene hukuncin mutumin da yake irin wannan? Malamai suka yi a'uziya, suka ce inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu. Aka ce to duk inda annamirun namir yake, an ba jami'an tsaro 'yan sa'ad su zo da shi. Aiko aka ci gaba da neman shi, sai ga ya can aboda an kamo shi kyam yana shirin ficewa, aka damƙo shi, aka dawo da shi. Ka yi imani da Qur'ani? Eh. Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu. Aka karanta mai aya, aka sa jallad mai fulla kai, aka ce a ga kanshi a ƙasa. Shikenan. Da in ya cinna musu fitina, waɗanda za su mutu da yawa, gara shi kaɗai ya mutu. Sai ka ji shiru, wargi wuri ya samu shiru, magana kenan. To ka ji yadda ake yi, kuna ganewa? Ka ga yadda ake yi. Amma a kyala mutum yana da yanci ya ta rashin kunya, yana yan tsalle-tsalle, ina haba mala. In kana shugaba ka bari ana maka haka, to ga inda zaka. Su da suke magana yanci, a ina yancin yake? A nan garin na yi lecture akan kowane 24 hours ana samun ɗaruruwan report na cases na rape a ƙasashen Turawa. Inda ya fi ko'ina rape a duniya shine ƙasar Ingila, sai America, sai Sweden, sai ƙasashen Turawa, inda ya fi ko'ina rape a duniya. Rape da zan ga takardar, insha Allah na fitar da report din ma dan zan iya ba yan uwa. Rape da kake gani, sexual assault, su fyaɗe da sauransu. Ana ganewa? Suka ce top 10 countries with highest rape crime, top 10 countries with highest rape crime. Kai ko yanzu ka shiga Google, kai googling wannan, insha Allah zaka top 10 countries with highest rape crime, to za ka ga su ne gaba. Ana ganewa? Su ne gaba-gaba. Wai wanda ƙasarsa ko zama lafiya ba a yi, amma shi ke ce ma wani ya danna haƙƙin mata. To wannan ma an zo gaba da zan mana wata magana. Ɗazu nake karanta wannan, kuma insha Allah zan tura 'yan uwa za a gani. Maganar nan da suka kawo na gender equality, ko gender equality, magana cewa in an zo wajen gado, namiji da mace ai gado daidai da daidai. Maganar gender equality, yanzu haka maganar ta dawo majalisa, har ta sake samun nasara, ta tsallake karatu na biyu. A haka majalisa ta watse. Yanzu a kafa sabuwar majalisa, sai a ƙara kawo ta, da ta samu karatu na ɗaya sai ta zama doka. Sai ya zama da mace da namiji ba bambancin gado. Ana ganewa? Maganar nan ta gender equality, gender equality, ana ganewa ko? Wannan abin da kuke gani, ai musulmai na da yawa a gurin. Ya aka yi ma aka bar maganar nan har ta tsallake first reading, ta tsallake second reading? Ya kamata? Kaga rashin addini ya zo a wurin. Musulmai kamata ya da an ɗauko wannan magana su ce a'uzu billahi, duk su yi waje. Majalisa ta watsi, a gaba kowa a majalisa, musulman, Yarbawansu da Hausawansu da kowane kabila, duk musulmi ya fita, ce a'uzu billahi, a'uzu billahi, wannan magana kai, a'uzu billahi. Kuma rashin gender equality, gara Qur'ani da Bible. A cikin Bible cewa aka idan mutum ya mutu, arzikinsa gaba ɗaya babban ɗansa ya kwashe. Haka yake a Bible. Ka je kai googling inheritance in the Christian Bible, inheritance in the Christian Bible. Waku me yasa ni ne zan muku aiki kuna matasa? Saboda Allah, matasa ku tashi tsaye ku yi aiki. Ka je ka taɓo a cikin wayarka inheritance in the Christian Bible, ko ka ce inheritance in the Quran, abin nan da in the Bible, ka ainihin abin nan ka gwada, comparing, ka gwada abin da suka ce in mutum ya mutu a Bible fa, arzikinsa babban ɗansa ya riƙe. Kaga duk ya bar ƙanana da yunwa kenan ko? Matarka da ta zauna da ke shekara 20 ko 30 ba ta da kokobo. Akwai zaluncin da yake wannan? To su haka aka faɗa a littafin su. Wai mai irin wannan da yake wani magana dan an ce a raba ₦200 namiji, mace ₦100.
To kai ko naira 100 bata samu ba, ko ba haka ba? Sannan aka ce in baya da babban ɗa sai a ba wa ne uncle ɗin shi, kawun shi. In baya da haka aka ta yawo, sai can daga ƙarshe in bai da kowa sai a ba matar shi. Haka yake, shine gado a Bible. Kaga wannan magana ba ta daidai da hankali ba ma, bare a jingina wa Allah. Kaga ba magana Allah bace ba, yadda za Allah ya wannan zaluncin. Haka aka faɗi a cikin Bible na Kirista. Ma kuna gane wannan? Haka aka faɗa. Amma mu a musulunci akwai inda mace ke fin namiji gado, akwai inda suke yin daidai, akwai inda namiji ke fin mace. Da yawa ni na sha raba gado da hannuna, mace tafi samu. Mata aure ce ita, an ba ta 1/8, a raba wa 'ya'yan ka gana su kaɗan kaɗan, nata da yawa. Ai tsari ne na Ubangiji. Duk abin da Allah ya kasa ya baka shine rabonka, ka karɓa ka gode wa Allah. Ana ganewa jama'a? Amma duka ba su kawo wannan, kuma ba su tambaya wanda suka sani su kawo, saboda so ake a yi ɗa'anin addinin. To yanzu wannan magana gender equality ta taso da ƙarfinta, ita ce farkon maganganu a majalisa. A nan ne gabar da za mu tambayi waɗanda suke cewa a ɗau majalisar nan a ba arni, a ba Akpabio. Mu me aka ba mu? Mu nan yankin me aka ba mu? Eh, an ba mu me? Kana magana spare tire kenan. Kujeran majalisar dattawa ba wasa ba ce. Mu daina ɗauka abubuwa da wasa. Ana ganewa? Yanzu in suka tabbatar da wannan a matsayin doka, ta fa zama doka. Duk ihun da za ka yi, in mace ta je dole a saba doka Allah, ɗau kuɗi a bata. Kuma yadda yara suke da rashin kunya yanzu da rashin addini, wani zai to nawa aka yi? Mutum nawa aka raba gado ya tafi kotu? Bai yadda ba, bai yadda da tsarin Allah ba, kawai abu na kotu. Shi yana son traditional abu, a yi na kotu. Eh, na je raban gado, dan uwan uba fada ake, ana riƙe shi, yana cewa sai an raba da shi, irin wahalan da ya da shi a rayuwarsa a ce bai da komi. Ni yake so ya zo ya damƙa, gani yake ni ne na hana shi. Shi a tunaninsa ba nan nake gaya muku wani a wajen gado ya ce min no need ba. Na ce sai an raba gado, tunda ɗaya ya zo ya rasu daga baya, sai an raba an ba kowa nashi, shi kuma wanda ya zo rasun nan a raba, dan ba ko wanda ya ci gadon can ba ne kuma zai ci wannan gado, tunda ba ɗaki ɗaya ba ne. Sai ɗaya ce a no need, wai a bar wannan kawai tunda ya riga ya mutu, no need, a cire shi kawai a yi abin da za yi. No need yake ce mu, wato no need in bi wancan process din, no need. Muna haɗuwa da irin waɗannan mutanen da yawa. Yanzu irin wannan aka zo aka kawo masa wannan tsarin, ba da gudu zai karɓa ba, musamman kawai abin da zai kalla abin yayi favoring ɗinsa, shikenan kawai. Sannan daga ina gadon ya fito, wace irin kalala ce za a ci, duk irin wannan ka gane dubawa. Asali dai ku sani musuluncin nan ake yaƙa. Musuluncin nan shi ake me? Shi ake yaƙa. Mace a zo a yi ta ziga mace, musulunci ya cuce ki, ya baki rabin gado, an ba namiji cikakke, kaza kaza. Musulunci da ya ce ki zauna a gida a kawo miki cefa ne? Musulunci da ya ce a kunshe ki, a rufe ki, a kula da ke? Musulunci da ya ce a ɗau nauyinki? Musulunci da ya ce a ɗau nauyinki kina uwa, a ɗau nauyinki kina ɗiya, a ɗau nauyinki kina ƙanwa, a ɗau nauyinki kina kaza? Duk musulunci ya miki wannan gata, duk baki gani ba sai wani ya zuga ki. Su waɗanda suke zuga kun turawa, ba inda mace ta fi wulaƙanta irin ƙasarsu. Ku je ku duba, ba ku san ƙasar ba ne, ka je ƙasar ka gani yadda mace ke wulaƙanta. Babu wani addini a duniya ko wani tsari da ya girmama mace kamar musulunci, babu shi. To kaji wannan gaba na so in shige ta, amma ina jin sai mu kwana a kanta. Wato ya yi magana akan kaga wanda ya ruɗu da maganan yanci, to zai samu kansa a cikin wani yanayi na yana ji yana gani ana ƙwararsa, ba abin da zai iya yi. Ana ganewa? A hankali za mu tafi, ga gaɓoɓi can za su yi magana kan siyasa da halin ɗan siyasa. Ana ganewa? Duk za mu kai gare shi. Duk wasu abubuwa da yawa a hankali ba sauri muke ba. Me yasa? Saboda kanmu ya waye mu gane abin da ake nufi. Duk inda ka shiga malam, ko magana ake da mutum ya zo yana magana, kana dai kallon shi ne kawai ya gama, kana dai sauraron shi ne. Yanzu wanda ya san irin waɗannan abubuwa, dan ka hau drum Za ka yi a shariyar siyasa, ai kallon ka yake, ko ba haka ba? In matsalar yanki ka bullo mai da yanki, yana kallon ka. Yadda aka yanka yankin ma ya sani. In jiha ka bullo mai, kaɗan jiha ne, yana kallon ka. In ta addini ka bullo, yana kallon ka. Duk inda ka zagayo yana kallon ka, saboda waye ne. Ana ganewa? To amma akwai buƙata a zauna a san abin dan a waye. Sai mu tsaya nan insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.